Yanzu kafin in tsaya sai aka miƙa mun wata kyauta mai tsada ta wani littafi da malaminmu kuma babanmu ya rubuta, wato Sheikh Muhammad ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Allah ya masa rahama. Wannan dattijo muna son sa, mu uba ne kuma kaka ne ma a wurinmu, kuma kusan kowa da ya yi zamani da shi za ka ga yana jingina kansa da shi akan wani alheri nasa da ya taɓa shafarsa. Duk wanda zai ambaci alherin Sheikh Zarban gare shi, ba mamaki ni ina cikin 'yan gaba-gaba. So da ni dai Sheikh Zarban shine wanda shi kaɗansa single-handedly ya mun alkawari, ya riƙe hannuna ya ce mun za a ɗauke ka a jami'a Islamiyya. Wannan kuma ya gaya mun shine daga ni sai shi. Sannan kuma ya ja ni a jika lokacin da ni ban san shi ba, shi ya fara nema na tun lokacin da aka zo ana daura a nan Bauchi. Yana kan hanya a mota da shi da limamin Gwallaga da marigayi Sheikh Jafar, dukkansu Allah ya ji kansu da gafara. Suna mota za a kai shi masallacin Gwallaga don ya ja sallar Juma'a. Lokacin ana sa ƙira'a ta Alƙur'ani a gidan rediyo. Sai a cikin motar sai aka kunna rediyon mota, sai ya ji karatu, sai ce wane ne wannan mai karatu? Sai aka ce ai ɗalibinka ne na daura. To shine sai ya ce wa Malam Jafar, idan mun zo gobe ka kamun shi. Shine aka kawo ni wurinsa, ya ce in yi masa karatun Ƙur'ani. To shine ya tambayi labari na, na ɗan gaya masa, sai ce to in Allah ya so kai za ka yi mana karatu a ranar rufe daura. Ka ji farkon alaƙata da shi kenan. Ni da ya karatun Alƙur'ani a wajen rufe daura. Bayan ya tafi, ashe shi bai manta ba da ni. Sun sake dawowa bayan watanni. Mun riga mun yi daura, magana ta ƙare. Bayan watanni sai aka zaɓi Najeriya a taron multaka khirriji aljami'at min al-mamlakati Saudiya, min al-mamlakati al-arabiyyati Saudiya. Akwai wani forum na waɗanda suka yi karatu a jami'o'i na Saudi Arabia. To ana a cikin ƙasashe daban-daban, sai aka sa a Najeriya, sai aka yi a Kano. To sai aka gayyaci mutane daga ko'ina a ƙasashe, sai aka yi taron a Najeriya, waɗanda suka gaggama a makarantun Saudi Arabia, ba dole jami'a Islamiyya kaɗai ba. To shi kuma shine shugaban taron. To yana zuwa sai ya kira Malam Jafar, sai ce ina yaron nan ɗalibinmu da ya yi mana karatu a wurin rufe daura? Sai ce yana Bauchi. Sai ce ka kira shi ya zo, shi zai buɗe taron nan. Lokacin ba wayar hannu, Malam Jafar sai ya kira a nan Gwallaga, ba ga masallacin Gwallaga nan ba, sai ya kira a makaranta, sai ce a kira ni. Shine aka kira ni da yamma, lokacin muna wajen Islamiyya ta hadda da yara. Shine sai ya ce mun gobe ka taso da sassafe ka zo, akwai taro, kuma Malam Zarban ya ce kai ne zaka buɗe taron da ƙira'ar Alkur'ani. Haka na tashi da sassafe. Ya ce kana da kuɗin mota? Na ce masa zan nema. Kenan na samu kuɗin mota, na ɗauki abokina kuma na'ibina a yanzu, Dr. Umar Shehu, muka tafi da shi. Muka je kuma na isa da wuri. Haka ana kira, ya zo ya kama hannuna, sai ya ce da ni za ka mana karatu ne, ina za ka karanta? Ba zan manta ba. Na ce mishi duk inda kake so. Su Larabawa galibi in za ka yi musu karatu sun fi so sai ka gwada, saboda kar ka je ka yi kuskure. Mu kuma a nan ba sai an ce maka ina za ka karanta ba, ko ina ya ce. Sai ce za ka iya karanta mana ayoyin Suratun Rum tun daga fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, saboda ina so a ciki wa min ayatihi wa min ayatihi ɗin nan su fito.
Sai na ce mishi zan yi insha Allah. Za ka iya? Na ce zan iya. Sai ce to karanta. Shikenan na karanta masa, sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. Shikenan sai muka je kawai sai aka gabatar da ni. Shi kuma Allah sai ya mini muwafaka, sai muryar ta yi kyau, abun ya masa daɗi. Gwamnonin arewacin Najeriya duka a lokacin suna nan. To ina gama karatun lokacin kuma gwamna Ahmad Mu'azu shine gwamna, sai ya miƙe, sai ya zo ya kama ni. Shi kuma lokacin Sheikh Zarban ya ji daɗi, kuma shi akan cewa shi ya yi nominating kuma aka ɗauko daga, don waɗansu sun ba da waɗansu a Kano daga ina, to gashi kuma an yi abin da yake so. Sai shi ya ji daɗi. Gwamnan Bauchi sai ya ce to ai ɗan Bauchi ne, ai ɗana ne ai. Aka gama raha, ya ɗan sallame ni da 'yan masu kyau. To wannan abun shine sai koma da ni gefe, wannan daga ni sai shi, sai ce hadha baini wa bainak, anta satuqbalu fil jami'atil islamiyya. Ya ce kawai ka shirya an ɗauke ka, saboda shine dama ƙarshen ƙololuwa. Wannan baki da baki ya gaya mu, ya zan yi manta da wannan bawan Allah. Saboda haka kuma muka zo muka tafi can jami'ar, kuma ya zama yana da kusanci da mu, bai gushe ba har zuwa Allah ya masa rasuwa. Malami ne na malamanmu, kuma malamanmu ma sun ɗauke shi a matsayin uba, to ballantana kuma mu. To zuwan haɗuwanmu da shi na ƙarshe lokacin yana jinyarsa, shi ne ya ba da wani ƙaramin littafi. Yana da son rubuta ƙananan littattafai irin wannan masu 'yan shafuka da ba yawa. To akwai wani littafinsa da ya rubuta a Kaifa Ta'ishu Hayatak. Littafi ne akan matasa wanda yake guiding ɗin mutane akan yanayin rayuwa, kamar counseling ne akan tsarin rayuwa irin na addini. To wannan littafin na masa alkawari, na ce in Allah da zan karantar da wannan littafi a jami'a. To na yi darasinsa kuma a BUK, amma ba a yi recording ba lokacin baka nan. To na yi darasin wancan littafin, mun sauke shi a masallacin Umma Mosque na BUK Old Campus. To yanzu kuma sai aka miƙa mun wannan littafin, shi ban ma san da shi ba, shi ma littafinsa ne Alalaita Shababa Ya'udu Yawma. Ya sa shi ne kamar sadir ne na baitin Abul Atahiya, wannan baitin da ya shahara, alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib. To shine ya rubuta, sai ya rasu ya bar shi a haka. To sai abokina shi kuma Dr. Jamil Muhammad Sadis, wanda yana ɗaya daga cikin makusantansa kuma aminansa a cikin ɗalibai 'yan Najeriya. To shi kuma sai ya ɗauki littafin, sai ya inaya da shi, sai ya masa aiki, ya ɗan yi masa 'yan haddata aliƙat, sannan kuma sai ya sa aka fitar da shi haka a matsayin littafi. To yanzu ya aiko mun, to kaga ko ai ya kamata in karantar da littafin. To ko da ba a ce zan karantar da shi duka ba, zan ɗauki, tunda littafi ne kamar na gyaran zuciya, littafi ne da yake da alaƙa da darasin da muka yi a abin nan a ƙasar Cote d'Ivoire na tazkiyatun nafs. To galibin abin da ke da alaƙa da shi na gyaran zuciya ne, da yadda a matsayin mutum na dattijo idan tsufa ya riske shi, ko matashi kafin tsufan ya riske shi, ya ya kamata ya mu'amalanci wannan rayuwar. Kai a matsayinka na matashi, a lalaita shabab fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu, kai kuma a matsayinka na tsoho, to ya ya kamata waɗannan guda biyun su mu'amalanci wannan duniyar kafin su je su samu Allah. Yanzu dai gashi ya gama rubuta kuma ya je can ya gani duk abin da ya faɗa a nan ɗin, yanzu shi ya ga reality. To mu ma ya za mu yi a ce abin da ke cikin wannan ya mana amfani a cikin rayuwa? Don Allah su ya yarda zan samu wata munasaba a cikin waɗansu lakcoci, insha Allahu zan yi darasin da ke cikin wannan. Shi yasa wancan littafin na Kaifa Ta'ishu Hayatak sai na yi talhisinsa, shine lecture da na yi akan capacity. Kamar talhisi ne na wannan, mai wane ne asalin mai capacity na gaskiya? Shine wanda ya ɗauki capacity ta ɓangaren riko da addini da yin rayuwa ta yadda zai ci moriyar rayuwar a addinance, zai ci moriyar rayuwar a zamanance.
An fahimta? To shi ma wannan da yardar Allah zan samu lokacin haka. Muna fata duk ya zama wato kamar muna ba da sadaukarwa ne na abin da za mu iya gare shi akan wannan hanyar da ya ɗora mu a kanta. Allah Ubangiji ya yi rahama a gare shi, Allah ya aika masa da ladan irin waɗannan ayyuka nasa da ya bari.